Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Malamin Bogi, kashi na 6. Wata mace ce mai ƙiba ta shigo, tana wani wurga idanu. Ganin da take zazzara ido tana wani sosai-soshen jiki, sai shake ji ya tsaro. Juyawa ta rufe ƙofar, bai lura ta saka mukulli ba, kuma sai ta cire mukullin. Cike da ƙaguwa ya ce, "Mai ke tafe da ke?" Ta ce, "Ina son ka bani maganin da kullum mijina sai ni, sannan ka bani maganin da zan zuba wa kishiyata ta mutu. Da wanda idan na shafa a hannuna duk inda kuɗi yake zai zo wajena." Ganin kamar yadda take magana yanayin ya nuna kamar umarni take bashi, ya ce, "Ayye, ai ba a kisan kai a wajen nan, kuma kuɗin mutane ai tamkar sata ce. Zan baki da yawan da mijinki." Bai karasa ba kawai ya ga ta tashi tsaye, idan da sun juye ta fara dalalar da yau. Gabansa ne ya ba da ras ya shiga faɗuwa, tamkar zuciyarsa za ta huda kirjinsa ta fito. Gadan-gadan ya ga ta biyo shi, ya ja baya, ta matso, yi wani tsalle, sai ya ji ta riƙe masa hiramin da yake rataye a wuyansa. Jinza ta shaƙi masa wuya suka shiga kunci. Idanunsa cikin nata ya gane aljaninta ne suka tashi ba ita bace. Salati ya wajen yiwa yana ji a ransa anya ba zai haƙura da malantanan ta bogi ba kuwa. Da gudu suka yi wajen ƙofa, sai lokacin ya lura ƙofa a kulle. Idanu ya zaro gabansa yana faɗuwa, ganin daga shi sai ita, kuma ba shi da nutsuwar wata rabiya. Kafin ya wani yunƙuri, sai ji ta fusge hular gashin kansa. Salati ya ɗauka a zuciyarsa, kafin ya ƙara sauni ya kamo wani. Yana juyowa ya ga ta tukunkuna hular, ta ɗaga rigarta ta tutsa hular da gemu da sajan boginsa a bareziya. Kafin ya gama tunanin asirinsa zai tono, ta yi wani kukan kura ta shaƙo shi. Rasa abin yi ya buɗe baki ya ce, "Gaba ɗaya na ƙofar nan ku shigo a guje, ana ruwan kuɗi a ɗakin malam." Ya faɗa hakan ne don a yi saurin kawo masa ɗauki. Ya manta da cewa kansa babu hula, haɓarsa babu gemu, gefen fuskarsa babu sajen larabawa. Sanye take da doguwar rigar les wacce ta kama jikinta, ta yi ɗorin ɗankwali wanda ya zauna ɗaram a kanta, sai mayafinta wanda yake kala ɗaya da lesin da ta saka. Ƙarami ne mayafin yana rataye a gefen kafaɗar ta ɗaya. Ƙaran takalminta mai tsinke wanda take saukowa ta saman benen shi ne ya janyo hankalin Hajiya da take zaune akan kujera tana waya. Tana riƙe da wayarta ta ƙara so tsakiyar rangame man falon. Lokacin ya yi daidai da gama wayar Hajiya. Ɗaguwa ta ta kalle ta ta ce, "Nye, kaga 'yan matan dadinta. Kyakkyawan mace kuma matan manyan 'yan boko masu faɗa aji. Sannan matan masu kumbar susa." Wani daɗi ne mamaye zuciyar Rahama. Tana jin daɗi jin farcin da Hajiya ta mata. Tabbas a duniya ta tsani talaka, ta tsani talauci kuma. Tana son saurayi ɗan manya, wato ɗan gidan masu kuɗi, sannan ɗan gayu. Kuma dai yaya yake, in har za a iya nuna sa'an shi, to tana son shi sosai. Kai ta langaɓe gefe cikin shagwaɓaɓɓiyar fuskar ta ce, "Ai ni sai na zaɓa sai wanda ya isa ne zai aure ni momi. Ba na son duk wani namiji in har ba shi da masu gidan rana." Murmushi Hajiya ta ce, "Da gaskiyarki, ko ni talauci ya yi gabas na yi yamma. Kuma ke da kika tashi a gidan naira, ai dole sai ɗan naira." Murmushi ta ce, "Bar na je baby na yana jira na." Hajiya ta ce, "Ya zo kenan?" Rahama ta ce, "Eh ya zo." Tana faɗa ta juya cikin takunta na masu aji irin na mata masu ji da kansu. Yana zaune a wajen da aka tanada don zama da shan iska, zaune akan ɗaya daga cikin kujerun wajen. Hango ta yi ta taho, tana tafiya tana yanga da wani jan aji da mata masu aji ne kawai suke yin irin tafo. Suleiman tun da ya hango ta, ka cokam ya mayar da hankalinsa a kanta. Dama yana chat ne da wata budurwarsa, amma ganin Rahama ta taho sai ya saurin kashe data. Ya sauka ma daga kan WhatsApp ɗin gaba ɗaya. Maruf yana daga can ɗaki ya zo buɗe labulen windo saboda ya ji ɗakin ya ɗauki zafi. Dama dawowarsa daga makaranta kenan ya shiga yi wanka shine zai shirya. Ganin Rahama sai ya ji gabansa ya faɗi, musamman da ya hango irin kallon da Suleiman yake mata mai cike da soyayya. Kishi ne ya tsaya masa a rai. Idanu ya rintse yana jin irin yadda zuciyarsa take bugawa. Da san samu ne yana so ya samu koda kwatan matsayin da Suleiman ne ya samu a wajen Rahama. Shi in ba ma jarabawa ba da kuma zuciya da baka tarsasa ta, ina shi ina kamuwa da san Rahama bayan ya san ko su ma yake yana farkowa ba zai same ta ba. Cike da jin haushi ya rufe labulan dan sai ya ji gwara ya dawo a cikin zafin ɗakin akan ya bar wundan a buɗe yake kallon takaici. Rahama kuwa karasawa ta tana ɗan murmusawa ta samu kujerar da take kallon ta Suleiman ta zauna. Idanun da ya kafe ta da su hakan yasa da suka masa wani shu'umin murmushi mai bayyana haƙora. Inda haƙoran da suke a jere da kamar masara sai ji ya ƙara mutuwa a kanta.
Ya san za a saka Rahama a sahun farko na kyawawa. Cike da murya irin ta mayo da ran namiji, irin murya da dama ta saba da digiri da yaudara, ya ce, "Sanda zuwa sarauniyar matan duniya, alkhairin Allah yana lullaɓe da ke. Ina so ki sani, mutuwa ce kawai za ta raba mu, dan na san na gama dacen mace take care ni da nuna wa sa'a." Ya faɗa yana kafe ta da idanunsa wanda sai da ya sa ta ɗan sunkuyar da kai, tana ‘yar dariya kaɗan. Hannunsa ya miƙa ya ajiye wayarsa akan teburin da yake a tsakiyarsu, ya ce, "Da a ce zan mallake ki da ko na gama dace a duniya. Ki ni bana jin zan sake bacci a duniya, dan an sallame ni. A baya ina jin tamkar wanda na rako maza duniya. In naga suna da budurwa mai aji kuma ana nuna musu kulawa da soyayya. Ashe dai ni din ma zan samu rabona." Sai da ta dago fuskarta ta sauke idanunta a cikin nasa sannan ta ce, "Ba kai kaɗai ne kai sa'a ba. Ni ɗin ma har kullum ina alfahari da kai. Yanzu daga zuwa na ko gaishe da kai ban yi ba, amma kana ta zuba min yabo." Ta faɗa don kaf ta rasa inda za ta saka ranta. Tana son ta ji ana yabanta ko ana koɗa kyawunta. Sai take ji kamar duk duniya babu kyakkyawa kamar ta. Idanu ya limshe ya buɗe su tar akan nata idanun, yana jifanta da wani kallo na mayaudara, wanda duk macen da aka mata sai an sace zuciyarta. Ya ce, "Ke ɗin cikin cancanci haka, ke ɗin ce duk kirkita min lissafi. Ba na iya kallon kowace mace sai ke, ba na son kowace mace sai ke. Har abada na gama zaɓar mace, sauran duk kallon maza nake musu." Wani mugun daɗi take ji. Tana kallon sa yana kallon ta. Hannunta da ɗora akan teburin ya miƙa hannunsa ya ɗora akan hannunta. Ma'aruf da fitowarsa daga ɓangaren sa kenan, sanye yake da farin yadi ɗinkin da zarce, yadin mara nauyi. Ya yi matuƙar karɓar jikinsa. Suleiman ganin Ma'aruf ya fito, ya yi sauran janye hannunsa. Ita kuma da yake ta ba Ma'aruf baya bata san ya fito ba. Kuma ita bata ma ɗauki cewa taɓa hannun nata wani laifi ne da har za ta janye hannunta ba. Tunda tana ganin yanzu dan ma saurayi ya taɓa hannun mace, ai ƙaramin abu ne. Tunda yanzu har wajen hoto saurayi da budurwa suke zuwa, kuma a kama hannun juna, amma da abin da ya fi haka. Kuma a ɗora a status mutane suna gani babu mai cewa an aikata harama. Sai dai ake cewa sun yi kyau. Idan aka samu wanda ya ce hakan bai dace ba, sai a ce ai saurayin da za ta aura ne. Ko auna hadisi ko ayar aka bayyana haka? Kawai dai ƙarshen duniya ne duk da ba tare aka haɗa aka zama ɗaya ba. Ma'aruf zuciyarsa ce ta fara tafasa, shi fa dama ya lura cewa duk mazan nan da suke son Rahama ba wai son aure suke mata ba, duk mayaudara ne. Wani mugun kallo yake jefa wa Suleiman daga nesa. Rahama ce ta lura da Suleiman hankalinsa baya kanta. Baya ta waiwaya ta ga Ma'aruf, ta yatsuna fuska ta ce, "Baby, menene?" Ta faɗa lokacin da ta mayar da kallonta kan Suleiman ɗin. Haushi ne ya kama zuciyar Ma'aruf jin Rahama ta kira Suleiman da wannan suna. Sunan da ko a mafarki zai ji daɗi ta kira shi da shi. Shi ya rasa ma yaushe ya kamu da san Rahama. Abin da yana ci masa tuwo a ƙwarya. Ya san dai ko a tsarinsa babu mace irin Rahama wacce bata san darajar ɗan adam ba. Amma gashi so yana nema ya kai shi ya baro. Idanu Suleiman ya ɗauke, jin Ma'aruf yana masa kwarjini. Shi dama ya tsane zo gidan su Rahama ya ga wannan baƙauyen da ba shi da komai sai gidadanci da rashin wayewa. Ma'aruf ko jiya da a ce yana da dama, da ya je ya kora Rahama cikin gida, sai dai ba shi da iko da wannan damar. Suleiman ne ya kasa da murya ya ce, "Baby, ki sa wannan baƙauyen yayin naki ya kawo min ruwa." Ta kalli Suleiman cike da jimanta abin da ya ce, ta ce, "Ruwa kake son sha? Bari na kira mummy ta sanya 'yar aiki ta kawo." Yana ɗan haɗe ya ce, "Ni ba na son wata 'yar aiki, wannan nake son ya kawo mu." Murmushi ta saki cike da kulawa ta ce, "Kar ka damu, ai yanzu kuwa." Maruf da ya nufi gate zai fita, so yake je masallaci ya karanta Qur'ani ko ya samu sauƙi da salama a zuciyarsa. Jin ƙarawayarsa da take aljihu ya fito da ita, ganin sunan Rahama abin ya bashi mamaki. Har sai da ya tsaya ya juyo don ya tabbatar da cewa ita ɗin ce take kiransa. Dan ya san saboda wulakanci irin nata, kwanaki cewa ta goge nan barsa, saboda ba ta son take jin maganar baƙauye a kunnenta. Jiya da ya sai ga ita ɗin ce take kallon sa. Kamar wasa sai ga tana ɗaga masa hannu alamar ya zo. Bai je ɗin ba, kuma bai ci gaba da tafiya ba, dan ya san wannan kiran akwai wani abu a ƙasa. Kuma shi ba shi da wata daraja da zai rama koma mai suka masa, saboda tana faɗa wa daɗi shi kenan ko kuma momi. Wacce a dole kan babu yanda za ta yi ne yake zaune a gida. Yana mayar da idanunsa kan wayar, hakan ya daidai da tsinkewar kira. Yana katsewa ya ga wani kiran ya shigo. Juyawa yana tafiya, ya daga wayar ya kara a kunne yana limshe ido. A hakan yake tafiya, kasancewa gidan babban gida ne akwai tazara daga harabar gidan zuwa gate ɗin. Yana karawa a kunne sai ya ji ta ce, "Ni ce ba?" Ta faɗa cike da reni. Cikin nutsuwa ya ce, "Ina jinki." Ta ce, "Ka dawo ka ɗauko wa Suleiman ruwa zai sha." Ransa ne kawai ya mugun ɓaci, kasancewa ya san al'adar Rahama ce ta tsana a kashe mata waya. Sai kawai ya kashe, domin ita ma ya kunsa mata ɓacin ran da ta sa ya shaƙa. Yana kashewa ya ci gaba da tafiya ya buɗe gate ɗin ya fita waje. Rahama ranta ne ya ɓaci kamar yadda ya zato, cike da jin kunya ta ce, "Ya ce sauri yake yi zai je wajen sutura abokinsa da ya mutu." Ta tsinci kanta da sheƙa ƙarya.
Suleiman banza ya mata, ko da ta ce za ta ɗauko masa da kanta, sai ce ta bari ma ya daina jin ƙishin. Haka dai ranar hirar ta su ta wakana babu wani armashi. Da zai tafi ya shiga mota ya ɗauko rafa ‘yan 500 guda biyu ya bata, wai ta sha ice cream. Mota ya shiga, direbansa da ke ciki zaune yana jiran sa ya tada motar. Tana tsaye tana ɗaga masa hannu, har mai gadi ya wangale musu gate suka fita tare da haurawa titi. Tana komawa ciki ta kwashe abin da Ma'aruf ya mata ta faɗa wa Momi, inda ta ringa faɗa ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Tana faɗin zai dawo ya same ta. Tunda ba ubansa ba ne mai gari ya gina gidan, da yana zaune ba za a amfane shi ba. Dadi sai bayan magriba ya dawo gidan, ko da aka zo cin abinci Momi ta kwashe komai ta faɗa masa na tsinka Rahama da Ma'aruf ɗin yayi a gaban saurayinta. Duk da Dadi ya san abin da Rahama ta yi bata kyauta ba, sai dai ba zai iya tsawata mata ba, saboda soyayya da kuma Hajiya da ya san ba za ta bari a ga laifin yarta ba, kasancewar yarta ta yar ido ce. Ma'aruf da ma sai dai ya ci abincinsa daban, saboda Hajiya da Rahama wai ba sa iya cin abinci idan yana waje, zuciyarsu tana tashi. Wai suna jin yana warin ƙauye. Kuma kawai tsabar rainin wayo ne. Sai da aka yi isha'i ya dawo, don karatu suke tsakanin magariba da isha'i a masallaci. Dadi ne ya kira shi yana masa faɗin rashin gaskiya. Ma'aruf ya ce, "Haba Daɗi, ni ne fa gaba da Rahama amma sai ta aike ni kuma a gaban saurayinta, kuma fa saurayinta zan ɗauko ruwa. Duk 'yan aikin gidan nan? Yanzu fa ko yayin da take faɗa min ta daina Ma'aruf take kira." Dadi da ya katse shi da cewa, "Haba kai kuwa, ana ga yaƙi kana ga ƙura? Ana magana baka je aiki ba kai kana magana bata ce maka yaya ba?" Hajiya ce ta katse da cewa, "An ƙi a ce maka yaya, ubanta ne kai da sai ta girmama ka?" Kai sun kayar dan ya san Daɗi kawai yana tsoron Hajiya ne, amma ai ya san shine da gaskiya. Haka yi masa faɗan ya tashi ya fita ya koma ɓangarensa. Bayan sati 3. Zaune take a lambu ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, tana zaune ne bisa kujerar roba, sai ta ɗora ƙafafunta akan wata kujerar. Jarida take dubawa sai kayan maƙulashi akan plate a gabanta tana ci. Tun da ya shigo lambun yake kallonta, da yake idanunta na kan jarida bata san da tahowarsa ba. Sai yake da riga bulu mai ƙaramin hannu, sai jeans baki, sai kamshin turare yake yi mai daɗi. Rama da ta jiyo kamshin iska ta kawo mata ta lumshe idanu, don kamshin turaren ya mata. Kasancewar sabo ne ya siya, kamshin sa ya sha bamban da wanda yake shafawa. Sai da ya zo dab da ita ta ji kamshin ya ƙaru. Alamar ma kamshin ba iska ce take kawowa ba, mai kamshin yana dab da ita. Murmushi ta saki saboda ta san sun yi waya da Suleiman ya ce zai zo su fita su shakata. Kuma ta faɗa masa tana zaune a lambu. A tunaninta shine ya zo zai tsokane ta yake son ya rufe mata ido ko dai wani abu makamancin haka. Cike da shauƙi ta ce, "Barka da zuwa bebi na." Gaban Ma'aruf ne ya faɗi, yana tunanin ko dai addu'ar da ya kwana yana yi akan Allah ya ɗora shi akan ta ta amince da shi ita ce ta karɓu. Ta ci gaba da cewa, "Ƙamshin turarenka ne ya sanar da ni ƙarasowarka. Zuciyata tana maka marhabin, tana maka tuni da cewa da kai kaɗai za ta rayu." Kaɗan ne numfashinsa bai fi gangar jikinsa ba, tsaba irin yadda maganar ta rake shi. A hankali ya fara taku ya dawo gabanta. Sai lokacin ta ɗago fuskarta daga kallon jarida tana murmushi mai ƙara mata kyau da kwarjini. Akan kyakkyawar ƙafarsa da take cikin baƙin takalmi ta fara yi wa idanunta masauki. Ko a mafarki ba ta taɓa zaton Ma'aruf ba ne. Cikin murya mai taushi wacce take ɗamfare da nutsuwa ya hau faɗin. A nawa ɓangaren ma haka ne, da ke kaɗai za ta rayu. Kuma zuciyata ta janyo linzamina ne zuwa wannan wajen don ta bayyana miki asirin da yake cikinta. Tana fata da addu'ar mu rayu tare har mutuwa. Waɗannan kalaman sun sauka akan dodon kunnen Suleiman da ya nufo wajen, wanda kuma ya ƙara shiga kunnen Momi da ta zo za ta sanarwa da Rahama cewa za ta fita. Saboda ta kira wayarta ta ji bata shiga ba. Shine da ta so don ta faɗa mata, sai kuma kunnuwan da suka yi arba da wannan babban maganar. Inna ta sallah. Zaune take a tsakar gida da yammacin ranar Asabar, tana zaune hannunta riƙe da mangwaro irin mai ƙamshin gawasa. Nunanni ne jawur da shi. Tana sha tana lumshe ido, har wani karkaɗa kai take saboda zaƙin da take ji har tsakar kanta. Tana a wannan halin Lami ta shigo da sallama. Idanu inna ta buɗe ganin Lami a fujajen, ta dakata da shan mangwaron ta ce, "Lami, lafiya kamar an hanka doki?" Lami cike da jin haushin inna tana wani ɓata rai ta ce, "Wato ke ina kin samu damar shan mangwaro har kina wani limshe ido." Galala inna take kallon ta cike da takaici ta ce, "Haba Lami, wai ni mutane me saka ba kwa son ku ga wasu sun ci gaba? Gare na ta lafiya ta ba za a ƙyale ni in sakata unwala ba sai ana samun ido? Yanzu kayan miya na sun ƙare duka, dan ciki riba na ɗauki ₦30 na siyi mangwaron in shawarwar raina. Shine ma sai ya zama ana min baƙin ciki? Mutane ba kwa so ku ga mutum duniya tana gara masa, wato kun fi so ake zaman kashe wando." Wata harara Lami ta aika wa inna ta ce, "Inna tsakani da Allah ko ana yi wani baƙin ciki wa zai miki? Ni wallahi a sana'ar kalwa da barkono da kuka ban ga abin baƙin ciki ba." Kamar Lami ta yi sabo, haka inna ta zaro ido ta ce, "Kina wasa da maki.
Maki ai shi ko alawa kake siyarwa sai ya maka bakin ciki. Yanzu ni a wajena ai ci gaba na samu, tun daga shi a cikin riba har ina shan mangwaro. Ta faɗa tana gutsuro fatan mangwaro. Lami a zuciyarta ta ce, yanzu zan rikita miki lissafi, yanzu zai kiɗime dan na tabbatar baki san abin da nake tafa da shi ba. A fili kuma sai ta ce, ni saƙon kira ne aka bani wajenki. Sai da ta sada mangwaro ta ce, kai zaki har cikin kaina wallahi. Wannan mangwaro da zan sami iri ai da na shuka. To kiwa yake kira na? In ka ji kira ai samu ne. Baki Lami ta damƙe cikin dakewa murya ta ce, Inna, ina ce da kina sanar da yau kwana ukun da mai gari ya ɗauka akan maganar saniya da Ibrahim tafi da ita. Tare ne ya sarke inna jin wata gagarumin matsala, saboda ita kwata-kwata ta manta dan maganar ta kwanta mata. Sanadin tarin da ta yi mangwaron hannunta ya sabuce ya fada a ƙasa, amma ko ta kansa bata ba ta ce, Lami, waye ya faɗa miki wannan magana? Yanzu haka ma mai gari ya manta da zancen nan, amma saboda ke ce mai tada zaune tsaye kika je kika tado da magana ko? Lami ta ce, to ba ni din bace, Jummai ce. Tunda sanyin safiya ta je faɗa wa mai gari cewa kwana 3 sun cika. Amma Ibrahim bai dawo gari ba. To da ta je da safen mai gari baya nan, sun yi asubanci sun je wani ƙauye gaisuwa. Shine yanzu ta koma da yamma. Tana can ma faɗin mai gari cike makil da mutane. Yanzu ma daga can aka aiko ni kiranki. Saboda kowa ya halara amma ban da ke. Idanu inna suka yi raurau, tana tunanin abin yi. Sai ta ji hankalinta ya tashi, domin ita ta manta da wannan magana kwata-kwata. Ashe dai wa'adin kwanakin zai cika. A jiya zuciya ta sauke mai ƙarfi ta ce, kai jama'a, ba dan na shiga ban ɗauka ba ta fitar da barawo wallahi da babu abin da zai kai ni faɗin mai gari. Saboda ba ni da kuɗin saniya ban ajiye ba. Lami ta ce, to ina ni ina zan gane wannan yaren naki. Mai gari zaki wa bayani. Banza ta da Lami ta wanke hannunta. Ɗaki ta shiga ta ɗaukan kuɗin kayan miyar da ta siyar. Akwatin ƙarfenta ta buɗe tana zaune a gaban akwatin. Ta fito da atamfofi guda 3 ɗin haku, wanda a wanke suke tas sun sha linki. Takaicin ɗauko atamfofin da ke ji a ranta, amma ka ta zuba a ledar biba. Ta fito ta ɗauko wata Samira irin ta 'yan da mai hawa 4, duk sun yi lamba a jiki. Ta ce Lami ta riƙe mata, ita kuma ta yafa gyalanta ta ɗauki ledar atamfofin, ta rufe gidan suka kama hanya. A ranta tana cewa, ba saniya ba ko giwa ce Ibrahim gudu da ita in na ba da kayan nan ba zan ƙara komai ba. Ta faɗa tana kallon saitin Samirata da yake kan Lami. Shek. Jin kamar dai babu alamun wanda zai taho daga ƙofar gidan ya kawo musu ɗauki, wato ya tabbatar muryarsa ba ta isa waje ba. Don haka yanzu kan matar ta cin masa ba zai iya ma bari ta ci gaba da azabtar da shi ba. Da kire ya ƙwace kansa ta shiga binsa da gudu suna tsira a ɗakin. Bai ankara ba sai ya ji ta kama rigarsa ta baya. A haka yake gudun tana jinsa tana rinjayarsa, kasancewar ta katuwa ta fi shi ƙiba, sai ya zama da kire yake iya gudu. Kasancewar rigarsa jallabiya ce, a zuciyarsa ya ce, ina ganin ikon Allah, in ban da malintan nan da na ɗauko ta Larabawa, ina dalili mutum zai kafa fama da doguwar jallabiya kana tafiya tana taɗe ka. Ya faɗa a daidai lokacin sun zo sai ruwan da ya ajiye, wanda yake kwalfa yana ba mutane. Ruwan suka ture ya zube, tsotsai yasa suka shiga ciki gaba ɗaya, shi ke gaba ya baya, ji kake tim santsi ya kwashe shi ya faɗi, ya yi zaman yan bori a cikin ruwan. Ita ma tana ɗora ƙafar da sai ta zame ta tiɓo da ƙasa. Warwas ta ce ƙasa, gana haka shi ke ta maza ya daure ya matso don ba ƙaramin buguwa mazaunansa suke da ledar ba. Ulwar lawa da shiga karanta mata yana tufa mata, sai dai wannan karan ba tofi ƙarami yake yi ba. Tsabin bala'in da yake ganin sa a ciki yawo kawai yake tofa mata ba kaɗan ba. Karkar waya da jikinta yana yi kuma ya fahimci kamar jikinta yayi sanyi, alama aljanun za su sake ta. Da hanzari ya janyo hularsa ganin ta ɗan leƙo ta breziyar da ta saka ta a ciki. Bai sake bi ta kanta ba sai ya shiga sitarta kansa, wato ya saka hularsa da gemu. Mukullin ya gani a inda ya faɗi daga hannunta. Ya ɗauka ya buɗe ƙofa yana mayar da numfashin wuya. Jin wani mutum yana tarfa sallama sai shi ke ɗauki wata ƙatuwar bulala da take ajiye, ya ɗaga ya tsula wa matan nan da ƙarfi. Ta ce, zan fita. Gabansa ne ya faɗi, sai yanzu ya fahimci ashe aljanin ba su sake ta ba. Sai ji mutumin nan na waje yana cewa, a shirye biki ake wa matan nan. Shi saka ta daɗe ta bar mutane a layi ana jiran fitowarta. Bari fitan faɗa wa jama'a halin da ake ciki. Ta haka ne shi fahimci mutumin da ya shigo ya zo ne ya ga dalilin daɗewar matar. Can kusa da katifa ya koma ya raɓe, har sai da ya ga matar tana sakin atishawa. Boyi ajiyar zuciya ya sauke, ganin yana shan wahala a malantar nan ta boyi. Amma ƙarfin hali da sa kai wanda ya fi bauta ciwo ya hana shi barin malantar boyi. Duk da ya san yana amfani da malantar yana nan fara jama'a, bayan ya san shi jahili ne babu abin da ya sani. Ko surorin Alƙur'anin da yake karantawa izin ƙasa ne, tun lokacin yana zuwa makaranta kafin ya kangare. Da ya kangare kuwa ai makarantar ma baya zuwa, ko karatun bokon ma ko sakandare bai gama ba. Zaune ta tashi tana kalle-kalle ta ce, waye ya kawo ni nan? Shaki ce, magani aka yi miki, tashi ki je gida.
Kike shan sauran ruwan alwalan la'asar da magariba. Sauran aljanun kan naki za su kame gabansu. Shiru ta yi ta gama fahimta ba, ta muskuta ta tashi tana ganin yadda ta jiƙe. Fita ta Shek a fili ya ce, "Gwaran faɗa miki bugi ki tafi. Yo ina na ganin tsohon baki magani ma, ki je ki ƙara shaƙo ni. Ni na rasa mai hular gashin nan da wata yawa aljanu da mutane. Duk abin jikina ba a kai wa komai farmaki sai hulata." Ya faɗa yana gyara zaman hular, yana tuno artabin da ya sha da aljanu suka ɗauki masa ranar nan. Dakatar da masu shigowa yayi, ya sauya jiƙaƙƙiyar rigarsa ya goge ruwa. A haka ya ci gaba da karɓar mutane suna bashi kuɗi yana tarawa, ransa fari ƙal yake ji. Idan ya kalli kuɗin nan yana zaune yake samu. Sai da ya gama da jama'a ya ce sai kuma gobe za a ci gaba da karɓar mutane. Tun daga wannan rana Shek ya zama limamin garin Kundu, shi yake jan sallah. Sai dai waɗannan ƙananun surorin na ƙasa su ne kullum yake jan sallar da su. Idan yana jan sallah ya ƙara maƙi murya ya lanƙwasa, sai ka ɗauka cewa masallacin Makka ne ake jan sallah. Amma dai a wajen mutanen Kundu. Saboda su ne ba su gama tantance asalin karatun balaraban mutum da kuma Shek baƙar fata, wanda mayuka da sabulai suka wanke masa fata ba. Idan za a yi sallah mutanen ƙauyen kafin Shek ya zo masallaci, sai masu manyan wayoyi Android su zo su kunna rikodin su ajiye wayoyin. Daga an yi sallah an idar, sai ga idan sun fita daga masallaci suna samun wuri su kunna suke ji. Sai ka zo wucewa ka ga mutum ya duƙufa da iyafis a kunne, sai dai ka ji yana faɗin Allahu Akbar. Masha Allah. Allah ƙara lafiya babban malamin ƙasar Larabawa. Sai ya zama ta mata masu waya sai su ba mazajen su wayar in za su je masallaci su ɗauko musu sallar Shek. Wannan dalilin ne ya saka mai gari ya ce shi ke musu karatun Alƙur'ani wanda za su ke saurara a waya na izo 60, irin wanda ake turawa na Ahmad Suleiman. Da yake mai gari yana da irinsa a waya. A nan ne fa gizo yake saƙa, dan Shek ya san dai bai sauke Alƙur'ani ba. Hakan ya saka ya ƙaƙalo ƙarya kamar yadda ya saba ya ce, "Wato ainihin ai an fi son mutum yake sauraron abin da ya iya. Wato tunda ba ku sauke Alƙur'ani ba, ba za ku ke saurara duka ba. Na fi so kuke sauraron izufin ƙasa, saboda kuke biyawa yadda za ku ƙara ƙwarewa a hadda." Ya faɗa hakan don ganin ya tsira daga tarkon wannan. Hakan sai ya sa mai gari ya gamsu. Sheki Masar kodin ɗin iya surorin ƙasa da ya iya suke saurare. Batun magani ko duk waɗanda shake ba magani sai suka zo suke godiya da suka albarka a ce wasu magani ya masa amfani. Saboda shake yana zama ya wa'azi akan cewa ba a ƙaryata malami ko a tuhume sa. Hakan ya saka ko da mutum bai ga amfanin magani ba sai ya ja bakinsa ya shiru. Sannan ma dama duk abin da aka baka a matsayin magani in dai ka yadda cewa zai yi ko ba maganin ba ne yana maka magani. Bare kuma shik da yawanci matan dama kissa ce yake faɗa musu da kyautatawa mijin. Kuma ko wanda ya ce mata suna gudunsa saboda munansa, da ya je abin da malam ya ce na bayar da kuɗi ga budurwa, sai gashi ya samu mai sansa har an ɗaura aure. Hakan ya saka kowa ya ƙara yadda da maganin malam. Sannan masu aljanu yana cewa suke karanta suratul Nas da Falaki kullum. Wannan ya saka suke samun kariya tunda sun yi amfani da ayar Alƙur'ani. Idan kuma aljanu wanda ya fitarwa suka ƙara tashi, sai ya ce dama ciwo na rana ɗaya ne, sauƙi sai a hankali. Duniya ta yi wa Shek daɗi, yana cin karensa babu babbaka, gaba ɗaya ya ƙara ƙiba saboda cin kayan daɗi da yake. Duk da yanzu mai gari yana sanyawa a masallaci ana haɗa sadaka, to da su yake amfani wani lokacin ana ciyar da Shek. Sannan wasu ma suna kawo gudunmawar kaji, wasu zabbi, wasu ma dama idan da gargar da suke makotaka da kundin za su zo magani, da kaji ko nono suke zuwa a matsayin abin sadaka. Wata rana ana zaune Shek yana faɗakarwa, liman sai muzure yake yi, dan shi yanzu ba shi da maƙiyi sama da Shek, tunda an ƙwace masa limancinsa wanda tun yana saurayi yake yi. Duk da ganin liman ɗin Shek ya fi shi ilimi kuma yana karatu irin nasa na Larabawa, amma dai duk da haka yana jin haushi. Wannan ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Shek, ina so a fassara min assalamu alaikum kuma a fassara min karatun cikin suratul Fatiha wacce ake karantawa a kowace sallah. Ina so in san me yasa a kowace sallah sai an karanta ta." Kullum cikin Shek ya ba da wani sauti a hankali ba tare da kowa ya ji ba. A zuciyarsa ya ce, "Na shiga uku, yau an ƙure ni." A fili kuma sai ya ce, "Masha Allah, masha Allah, su'alun mai kyau." Ya faɗa yana ɗan lashe baki. Gaba ɗaya kaure da cewa, "Yauwa, ni ma ina so in sani." Kowa sai ce yana so ya sani har mai gari. Da gangan Shek ya tsar wani tari, daga tarin ya lafa sai ce, "Masha Allah, masha Allah, ya ikiwan." Sai kuma ya sake fara tarin. Alamar tarin ba zai bar shi ya magana ba. Alhamdulillah, to in tsakar gida, anan za mu kwana. Amma kafin nan, zan yi amfani da wannan dama na yi godiya a gare ku 'yan tsakar gida. Bisa ga yadda kuka nuna halin naku na kara da karɓar dukkan wani abu da muka zo da shi a tashoshinmu na tsakar gida. Allah ya saka da alkhairi ya bar ƙauna. Na sha mamakin ganin dandazon wanda suka shiga wannan gasa ta rige-rigen yin comment.
Wanda na san ba dan ɗan abin da aka ce za a ba da ya saka ake wannan rabibi ba. Mafi akasari wanda suka shiga wannan gasa sun shiga ne kawai dan dai yau ga wani abu da za su yi wanda za a san cewa su ma suna tare da shi tsakar gida. Wanda hakan ya sa na yi wani tunani, na ga cewa wannan gasa ta fi ƙarfin a ce mutum biyu kawai za a bawa. Wanda ya fi kowa sauran yin comment ko kuma wanda comment ɗinsa ya fi na kowa. Wannan ya saka ni tunanin cewa dole ne mu faɗaɗa wannan gasa. Ba iya mutum biyu za mu ba ba, da yadda Allah yadda na ga an yi rababin shiga cikin wannan gasa, za mu ba mutum ɗaya ɗaya ne har 10. Haka za mu ba mutane 10 da suka fi kowa ba da gudunmawa ta wannan fanni. Ma'ana saurin comment da kuma comment mai ma'ana. Game da lokacin kawo labari kuma, shi ma za mu canja shi daga ƙarfe 7 zuwa 8. Domin ganin yadda ake zuwa ana kafawa ana tsarewa. Ko ni bana iya zama in kafa in tsare saboda lokacin yayi daidai da lokutan sallah. Muna shiga sallah magariba 7 da 'yan mintuna, wanda kuma muna shiga sallar isha ita ma 8 da 'yan mintuna. Kaga dai gaba ɗaya dai muna sakin labarin ne a daidai lokacin da ake yin salloli guda biyu, magariba da isha. Wannan dalili ya saka za mu dawo da labarin, za mu dinga sakawa da yadda Allah daga yanzu ƙarfe 5 zuwa 6. Zai zama za mu fara saka labari na farko ƙarfe 5, mai bi masa ya zo 5:30. Na ukun kuma zai zo ƙarfe 6. Kar ku manta kuma muna hutu a duk ranar Juma'a, labari ba zai zo a gobe ba sai ranar Asabar. Na gode da haɗin kanku, Allah ya bar ƙauna. Na kwara kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.